أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan ranar ta Juma'a, 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda ya yi daidai da 20 ga watan Fabrairu, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026, a cikin masallacin Zaid ibn Thabit, babban sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, a cikin wannan unguwar ta Gidan Dilo a cikin jihar Sokoto. Za mu ci gaba da tafsirin littafin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wato Alƙur'ani, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, wanda kamar yadda ya gabata a jiya ba mu gushe ba har wa yau a cikin Suratul Fatiha, sura mai ɗimbin daraja da albarka, wadda aka saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka, wanda a jiya mun yi bayani game da rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ga bayinsa, da kuma faɗin rahamar subhanahu wa ta'ala, da yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake raba rahama ta ga bayin shi ba tare da ya ji komai ba gare shi. Wanda babu ko shakka mun karanta aya ta farko, mun yi sharha gwargwado abin da ya sawwaka a cikin wannan ayar, alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Wadda wannan ayar malaman tafsiri na mata take da wato aya ce al-mujmala, wadda ta ƙunshi ta haɗu dukkanin dangoga na yabo ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan aya ta biyu, wadda ita ce Ar-Rahmanir Rahim, wadda muka sharha a kanta a jiya, wato tana bayyana siffofi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wadda malamai ke mata take da al-mufassara. Wato ita wannan ayar ta fassara kanta da kanta, wadda ita ke bayyana siffa ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wannan da dukkanin yabo da godiya suka tabbata a gare shi. Wanda babu ko shakka ɗaya daga cikin malaman tafsiri, malaman lugar Larabci, Majduddin Muhammad ibn Yaqub Al-Fairuz Abadi rahimahullahu ta'ala, a cikin littafinsa Lata'iful Kitab A cikin littafinsa Basairu Zawi Tamyiz fi Lata'ifil Kitabil Aziz, a mujallar na farko, shafi na 133 zuwa shafi na 134, yake cewa min maqsudin nuzul hadhihi sura, yana daga cikin manufar saukar wannan surar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta'limul ibad at-tayammun wa tabarruku, at-tayammun wa tabarruku bismillahi ar-rahmanir rahim, shine koyar da bayan Allah su nemi albarka, su nemi baiwa ta hanyar amfani da sunan Allah wanda shine Ar-Rahman sa'annan Ar-Rahim, fiftida'il umur, a wurin fara dukkanin lamuransu. Ka nemi albarka ta hanyar amfani da sunan Ubangiji subhanahu wata'ala wanda shine Ar-Rahman kuma shine Ar-Rahim. Wattalqini bi shukri na'amil mun'im, haka ma da naƙalta makawunansu ta hanyar godewa ni'ima ta mai ni'ima wanda shine Allah. Wa qala rabbil alamin, sai Allah ya ce ubangijin talikai, gare shi ne yabo da godiya suka tabbata. Ar-Rahman, Ar-Rahmanu bihim ajma'in, wanda shine yake jinƙai gare su gabaki ɗaya, shine wanda yake rahama ga bayin shi gabaki ɗaya. Ar-Rahimu bil mu'minin, wanda yake tausayi yake jinƙai ga mu'minai, khassatun yawmiddin. Wannan jinƙan na Ubangiji subhanahu wata'ala ga bayin shi mu'minai yana kasancewa ne keɓantacce ga mu'minai kaɗai a ranar sakamako. Yun'imu alaihim wa yaghfiru lahum, Allah zai ma mu'minai ni'ima a ranar alkiyama, sa'an nan ya gafarta musu zunubansu, ya ce ku shige gidan aljanna. Ya Allah ka sanya mu daga cikinsu. Waƙila, wasu malamai suka ce lamma arada dhikra yawmiddin, lokacin da Allah ya nufi ya ambaci ranar sakamako, li'annahu malikuhu wa malikuhu, domin Allah shine mamallakin ranar sakamako, sa'annan shine wanda yake da mulki da mallakar ranar sakamako. Wa fihi yaqa'il jaza, wanda a wannan ranar ne hisabi, sakamako yake faruwa, a inda Allah yake sakawa bayi da dukkanin abin da suka aikata. Wal iqabi wath thawab, sa'annan da atsa da uquba da kuma bada lada. Wa fi dhikrihi yahsul lil mu'minina ma la mazida alaihi, a cikin ambaton wannan rahamar ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala ga bayin shi baki ɗaya a cikin duniya, da kuma jinƙan shi da ya kasance keɓantacce ne kaɗai ga muminai a ranar alƙiyama, Allah sai ɗebe musu minar ra'ab, kamar razani da ake samu, wal khashiya, da kuma tawali'u ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da jin tsoron Allah, wal khawfi wal haiba, da ganin kwarjinin Allah. Qaddama alaihi dhikrar rahmanir rahim, sai Allah ya gabatar da ambaton rahamashi da kuma jinƙai ne ga muminai, taqminan lahum, saboda ba su natsuwa, saboda sanya musu natsuwa, wata aminan, da kuma sanya musu aminci, wata tabiban, haka ma wata tayiban, da daɗaɗa musu rayuwa, liqalbihi, ga zuciyar mumini, wa taskinan, haka ma da sanya musu natsuwa, wa ish'aran bi anna rahmata sabiqatun ghaliba, kuma da sanya musu cewa ita rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala ta rigayi fushin Allah, ta rinjaye fushin Allah. Wanda babu ku shakka wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ke cikin Sahihul Bukhari, yana cikin Sahihul Muslim. Annabi Muhammad da ke cewa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci wani littafi, kataba fi kitabin indahu, lokacin da ya halicci bayi ya rubuta a cikin wani littafi da ke a wurinsa, inna rahmati sabaqat ghadabi, lallai jinƙaina ya rinjaye fushina, ya tsere wa fushina, in ji Allah. Allah Maɗaukakin sarki duk wanda ya zo a wurin shi da zuciya ɗaya da imani, babu ku shakka Allah ba zai azabtar da shi ba. Fala yayi as, sai Allah ya wannan saboda kada mumini Ya yanke tamanin samun rahamar Allah, wala ya asa, sa'annan kada ya samu bakin ciki ko damuwa. Fa inna dhalikal yawm, domin wannan wunin na sakamako, wa in kana aziman asira, duk da yake ya kasance wuni ne mai girma, sa'annan wuni ne da ke da tsananin lamurra, fa inna ma usruhu wa shiddatuhu alal kafirin. Kuncin wannan wunin, bala'in da ke cikin shi da tsananin ranar alkiyama yana kasancewa ne kaɗai akan kafirai. Ya Allah ka kare mu. Kamar yadda Allah yake cewa alal kafirina ghairu yasir. Ga kafirai rikicin da ke cikin wannan wunin, bala'in da ke cikin shi ba mai sauƙi ba ne, in ji Allah. Amma kuma Allah da ya zo kan bayin shi muminai sai yana cewa wahum min faza'in yawma idhin aminu. Su a firgicin ranar alkiyama wannan wunin su amintattu ne. Wa ammal mu'min, amma shi mumini, fa bayyana sifatayir rahmanir rahim min al-aminin. A tsakanin siffofin nan na Allah, siffa ta ar-rahman da siffa ta ar-rahim suna daga cikin amintattu, in ji wannan malamin a lokacin da yake bayanin nan a cikin littafin shi. Sa'an nan Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullahu ta'ala shi ma karan shi ya ambata a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an a mujallar na farko shafi na 47 zuwa shafi na 48, yace Ar-Rahmanur Rahim huma wasfani lillahi ta'ala, siffantawa ne ake ga Allah Maɗaukaki, wasmani min asma'il husna, sa'annan sunaye ne guda biyu daga cikin sunayen Allah kyawawa, wanda Allah ya tabbata a cikin Alƙur'ani ya tabbatar makanshi cewa yana da sunaye kyawawa. Walillahi asma'ul husna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ayar ya tabbatar ma kanshi sunaye kyawawa. Walillahi asma'ul husna, lalle Allah yana da wasu sunaye kyawawa, fad'uhu biha, ku roƙe shi, ku kiraye shi da waɗannan sunayen. A duk lokacin da za ka kai wata buƙata zuwa ga Allah, ka roƙe shi biyan wata buƙata daga cikin buƙatocin duniya ko na gobe alƙiyama, ka yi amfani da sunayen Allah. Allah ya ce ku ƙyale waɗannan da suke shishigi a cikin sunayen Allah, lallai za a saka musu da abunda suka kasance suna aikatawa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan Ar-Rahmanur Rahim suna daga cikin sunayen Allah, mushtaqqani min ar-rahmati ala wajhil mubalagha, waɗanda aka tsago daga ar-rahma, jin kai, tausayi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, bisa ga fuska ta kaiwa ƙole. War-rahmanu ashaddu mubalaghatin min ar-rahim, wanda ar-rahman siffa ce, suna ne wanda ya fi kai ƙole, ya fi kai matuƙa a wurin nuna jinƙai na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Amma wannan jinƙan wa yake cin more shi? Su ne muminai kaɗai a gobe kiyama. Li'annar Rahman huwa dhur rahma ash-shamila li jami'il khala'iq fi dunya. Domin wannan ar-rahman ɗin rahama ce ta Ubangiji wadda ta game dukkanin halittu a cikin rayuwar duniya. Walil mu'mini fil akhirah, shi ko mumini a lahira zai samu wannan rahamar ta Ubangiji subhanahu wata'ala keɓance. Warrahim dhur rahma lil mu'minina yawmal qiyamah. A ranar alkiyama mumine kaɗai ke cin moriyar wannan rahamar ta Allah. Ya Allah ka sanya mu daga cikinsu. Babu ko shakka ‘yan uwa musulmi, haka malamai suka ambata a cikin littattafansu mabambanta a lokacin da suke fassara waɗannan ayoyin da ke cikin wannan surar.
Wanda Al-Hafiz Ibn Kathir haka shi ma ya ambata, haka ma Ibn Jarir At-Tabari haka ya ambata. Manya-manyan maluman sunna sun ambaci wannan a cikin tafsiri na Alƙur'ani, a inda suke bayanin ayoyin nan na Alƙur'ani da fassarar su bisa ga fuska mafi inganci. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya gabatar da waɗannan ayoyin guda biyu ne don ya nuna muna abin da zai zo a baya, cewa kada mumini ya samu damuwa, kada mumini ya samu kunci. Duk wani waliyin Allah wanda ya ba da gaskiya ga Allah, ya ji tsoron Allah, ya kula da dokokin Allah fi duniya, ya bauta ma Allah haƙiƙanin bauta, kada ya samu tsoro a cikin rayuwarsa. Ala inna awliya Allahi.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Suwaye?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa ala, ku saurara, inna auliya Allahi, lalle masoya Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a kansu, sa'annan ba za su yi bakin ciki ba. Kamar ka tambayi Allah, suwaye waliyanka, suwaye masoyanka? Sai ya ce allazina amanu, su ne waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, wa kanu yattaqun, kuma sun kasance suna kiyaye dokokin Allah a ɓoye sa'an nan da bayyane. Irin wannan babu firgici gare su, irin wannan babu tsoro gare su ga wannan ranar da za ta zo. Shine a aya ta 4 inda Allah yake cewa maliki yawmiddin. A aya ta 3 inda Allah yake cewa maliki yawmiddin, Allah shine mamallakin ranar sakamako. A wannan wunin koda ya zo, muminai ba za su shiga a cikin damuwa ba. Waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, suka bi sunnar Manzon Allah, ba su da baƙin ciki a ranar sakamako, saboda wuni ne da ya kasance mai ban tsoro, wuni ne da ya kasance mai firgici a cikin shi, wuni ne da ya kasance babu ko shakka idanu za su yi muzu-muzu, hankali zai tashi, rayuwa za ta shiga a cikin kunci, idanu za su fito saboda bawa bai san da me za a hukunta shi ba, bai san ina zai je ba. A huwa fil janna am fin nar, sun zai samu kanshi ne a cikin gidan aljanna ko a cikin wuta? Shi yasa suke shiga a cikin tsoro. Duk da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani cewa su bayan shi waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, suka samu alistiqama, suka tsaya ɗoɗar kan tafarkin Allah a nan duniya, duk wani tafarki wanda ba shi ba, ba su da tsoro a nan duniya, ba su da baƙin ciki a nan duniya. Sa'annan gobe kiyama Allah zai kawar musu da dukkanin damuwar da ake samu. Allah zai tsabbace su gefe, ya karrama su, ya mutunta su, ya darajanta su, sa'annan a ƙarshe ya sanya su a gidan aljanna. Ya Allah, ka sanya mu daga cikinsu. Su ne waɗanda Allah yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
وفي الآخرة ولكم فيها
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyin ya ambata cewa lallai waɗannan da suka yi imani da Allah, sa'annan suka tsayo akan addinin Allah, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, waɗannan babu tsoro gare su, sa'annan babu baƙin ciki gare su.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yake cewa waɗannan da suka ba da gaskiya ga Allah, suka tsaye akan addinin Allah a cikin doron duniya, suka bauta ma Allah ala ilmin wa basira, suka bauta ma Allah suna masu kwaɗayin samun rahama ta yi da jin tsoron azaba ta yi, to a lokacin mutuwarsu ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku suna sassaukowa a wurinsu inda sa'atul ihtidar, a lokacin da mutum zai bar duniya, rashin lafiya ta kai kole gare shi, ana buƙatar likitoci gare shi, ana buƙatar masu tawada, an kawo magani amma duka ba wani magani da yake iya warkar da shi, ba wani likita da yake iya warkar da shi a wannan halin. Lokaci ya riga da yayi, kwanakin shi sun ƙare a cikin duniya. So mala'ikun Allah za su sassauko gare shi, tatanazzalu alaihimul mala'ika. Me yasa mala'iku ke sassaukowa? Allah ta khafu wa la tahzanu, suna rarrasa su, kada ku samu tsoro, kada ku samu bakin ciki. In dai iyali ne a nan duniya, Allah zai kula da su. Idan rayuwar da ake fuskanta ne a gobe kiyama, babu ku shakka ba ku cikin bakin ciki. Sa'an nan wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ana masu muku albishir da aljannan nan da kuka kasance ana muku alƙawarinta a nan gidan duniya. An ce idan kun bauta wa Allah za ku samu gidan aljanna. Ku yi haƙuri a cikin rayuwarku, ku ɗebe duk wani firgici, ku jaye duk wani tsoro a wannan halin. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Me yasa ake musu wannan? Me yasa aka sa musu wannan yaƙinin? Domin ko nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu ne majibintaku a nan rayuwar duniya da kuma lahira. Nan da kuke samun abinci, kuke samun abin sha, kuke samun lafiya, kuke samun arziki, babu ku shakka ba ƙarfinku ba ne, wannan daga wurin Allah ne. Haka ma rayuwar da kuke fuskanta a gobe kiyama ma tana a hannun Allah, zai amintar da ku daga kowane irin firgici. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah wa fiha ma tashtahihi al anfusu wa taladdu al a'yun. Sa'annan babu ko shakka a cikin gidan aljanna Allah Maɗaukakin sarki zai ba su abin da rayukan suke buƙata, suke sha'awa. Wa fiha ma tashtahi anfusukum. Cikin gidan aljanna din akwai abin da rayukan kuke sha'awa, abin da kuke so ku gani a cikin gidan aljanna. Allah ya muku tanadin wannan, wanda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad, hadithul qudsi, da Allah yake cewa a'adattu li'ibadiyas salihin fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Nayi tanadi, na yi tattali a gidan aljanna ga bayina waɗanda suka sanni, suka bauta mini, suka tsaye da dokokina a doron ƙasa. Na musu tattali a gidan aljanna abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa jin labari ba, sa'an nan bai taɓa ɗarsuwa ba a cikin zuciya ta ɗan adam. Allah ka sanya mu daga cikinsu. Su haka Allah mustanadi, me mustanadi wannan fa? Nuzulan min ghafurir rahim. Wata irin gara ce, wani irin tarbe ne za a yi musu daga wurin wani Ubangiji gudan mai gafara, gudan mai jinƙai. Ya Allah ka sanya mu a cikin wannan gafarar da wannan jinƙan a gobe kiyama. Su duka Allah na rarrasar zukatansu ne, yana rarrasa su ne saboda abin da zai faruwa a ranar sakamako. Allah ya ambata a aya ta 3 cewa maliki yawmiddin, Allah shine mamallakin ranar sakamako. Wanda babu ko shakka Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an a mujallar na farko shafi na 47 zuwa shafi na 48 cewar da Allah yayi maliki yawmiddin lam yubayyinhu huna, Allah bai bayyana me yawmuddin din ba, wa bayyanahu fi qawlihi, sai dai Allah ya ambata ya bayyana yawmuddin ɗin, ranar sakamako, a cikin faɗin sa a inda yake cewa a suratul infitar, wama adraka.
وما أدراك ما يوم الدين.
Thumma.
ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Na'am.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Allah a cikin waɗannan ayoyin ya ambata cewa a inda yake tambayar Annabi Muhammad, lokacin da Allah ya bayyana wannan siffar tashi, wannan sunan nashi a aya ta 3 a cikin suratul Fatiha, Allah shine mamallakin ranar sakamako. Bai bayyana ranar sakamako ɗin ba a cikin wannan sura ta Fatiha, sai dai ya bayyana a suratul Infitar, a inda Allah ya ce wa ma adraka ma yawmuddin, kuma me abunda ya sanar da kai ranar sakamako, ranar biyan bashi ga wanda ya ci bashi ya yi tamanin cewa ya ci banza, ba za a amsa ba, ba za a biya ba, ba za a kama shi ba. Me abun da ya sanar da kai shi? Thumma ma adraka ma yawmuddin, sa'annan me abun da ya sanar da kai ranar sakamako? Sai Allah ya ambata ta, yace yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhil lillah. Rana ce da babu wata rayuwa da take iya amfana ma wata rayuwa da wani abu, lamari dukkanin shi yana ga Allah a wannan wunin. Wanda Allah ya ambaci irin wannan wunin a cikin Alƙur'ani, a inda Allah yake cewa yawmahum barizun.
يوم هم بارزون.
Na'am.
لا يخفى على الله منهم شيء.
Na'am.
لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Al-yawma tujza.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم.
Inna Allah.
إن الله هو السريع.
Inna Allah sari'ul hisab.
إن الله سريع الحساب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin waɗannan ayoyin a shek da ya ƙarshen da son ba. Allah ya ambata a cikin waɗannan ayoyin cewa yawmahum barizun, su bayi gabaki ɗayansu na ƙwarai da waɗanda ba su ba, barizun, waɗanda za a fito da su ne, waɗanda za a bayyana su ne, waɗanda za a tara su ne don a musu hisabi. La yakhfa ala Allah minhum shay, babu wani abu da zai ɓoyuwa ga Allah a cikin lamarinsu. Dukkanin abun da suka aikata, dukkanin abun da suka tunka a cikin duniya na zalunci, na sharri, na cin amana, na cuta, na yaudara, duka za a bayyanar da shi. Idan sun manta su a nan duniya, to fa shi Allah bai manta ba, saboda Allah baya mantuwa. La yakhfa ala Allah minhum shay. Sai Allah ya tambaya limanil mulkul yau, shin mulki a yau na waye? Allah ya tambaya, wanda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya matar da dukkanin halittu ga baki ɗayansu, Allah zai yi tambaya ainal jabbarun, ina takadarun duniya suke? Ainal mutakabbirun, ina masu girman kai waɗanda suke jin ayoyin Allah ana karanta musu dare da rana, thumma yasirruna mustakbirun ka allam yasma'unaha, sa'annan su fanɗare su ci gaba da girman kai, su yi kunne uwar shegu kamar ma ba su ji waɗannan ayoyin da ake karanta musu ba. Ku daina kaza ba kyau, ku yi kaza shine daidai, ku daina kaza laifi ne, amma duka sai su yi kunne uwar shegu su aikata abin da ransu yake buƙata. Ina suka gabaki ɗaya? Aina muluku duniya, ina sarakunan duniya, ina masu mulkin duniya, ina wanda yake ganin cewa zai iya ɗora wannan akan wannan kujerar cikin minti 2 kuma ya saukar da shi? Ina masu madafan iko a cikin duniya, ina masu gwamnati, ina masu unguwanni, ina masu kaza da kaza, ina masu addini waɗanda suke ɗauka kansu sarakuna a cikin doron duniya, ina suka ga baki ɗaya? Babu wanda yake iya ba da ansa a wannan hali. Allah zai ba kan shi ansa, ya ce lillahi alwahid alqahhar, mulki ya tabbata ga Allah makaɗaici sa'an nan marinjayi.
Wanda babu ko shakka shike da ikon karya duk wani fanɗararre a cikin duniya. Duk wanda yake tamanin shi ya kai, babu ko shakka idan aka gwada kaiwa ta da Allah, to shi ba komai ba ne a wurin Ubangiji subhanahu wataala. Sai Allah ya biyo da cewa al-yawma tujza, a wannan wunin za a yi sakayya, za a saka ma kowace rayuwa da dukkanin abin da ta aikata, kuma babu zalunci. Shine taken ranar alkiyama, la zulmal yawm, wannan wunin babu zalunci. Duk wani sagira wa kabira da bawa ya aikata, lallai sai an fidda shi. Wanda Allah ya ambata a cikin Suratul Kahfi, a lokacin da aka ba mutum littafin shi zai yi tambaya, mali hadar kitab.
ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wannan ayar a Suratul Kahfi cewa idan aka ba mutum littafin shi, zai duba ciki da waje ga baki ɗayan shi, har ya fara tambayar kanshi, wai me yake faruwa ga wannan littafin ne? Wannan wani irin littafi ne da ba ya ɓoye ƙaramin laifi ko babba, dole sai ya bayyana shi? Sai su tarar da abun da suka aikata gashi an halasto da shi, gashi suna ganin shi ƙiri da muzu, suna ganin dukkanin abun da suka aikata ga baki ɗaya. Wanda ba a zalunta kowa a wannan wuni, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Dukkanin abin da bayi suka aikata za su tarar da shi a hannayensu, za su karanta su ga abin da suka aikata, in ji Allah Maɗaukakin sarki. To Allah shine maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Wanda ba a nan kaɗai ba, a cikin Alƙur'ani ma Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa almulku yawma idhin lillah yahkumu bainahum.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم
Amanu.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Na'am. Allahu akbar.
Allahu akbar.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. Allah ya ce almulku yawma idhin lillah, mulki a wannan wunin ya tabbatar ma Allah madaukakin sarki. Falladhina amanu, waɗannan da suka ba da gaskiya ga Allah, suka yi imani da Allah a cikin doron duniya, wa amilus salihat, sa'annan suka aikata ayyuka na ƙwarai, fi jannatin na'im, waɗannan za su samu kawunan su a cikin wasu aljannoni na ni'ima, in ji Allah. Wallazina kafaru, su ko waɗannan da suka butulce ma Allah, suka yi kafirci, suka ma Allah godiyar mayu, wa kadzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryatar da ayoyinmu, fa'ula'ika lahum azabun muhin, waɗannan su ne suke samun wata irin azaba ta wulaƙanci, in ji Allah Maɗaukakin sarki, a ranan nan ta alƙiyama, wadda Allah ya ambaci cewa yawma tabyaddu wujuhun.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Na'am.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na'am.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Allah ya ambaci cewa yawma tabyaddu wujuhun, ranar alkiyama wuni ne da wasu fuskoki za su yi haske, in ji Allah. Ya Allah, ka sa fuskokinmu ne. Wanda haka irin wannan Allah ya ambata a cikin Suratul Qiyama cewa wujuhun yawma idhin.
وجوه يومئذ وجوه يومئذ ناظرة.
Na'am.
إلى ربها ناظرة.
Na'am.
ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Hasbuka ya shek. Babu ko shakka a cikin waɗannan ayoyin Allah ya ambata cewa lalle tabbas a ranar alkiyama za a samu wasu fuskoki suna haske, in ji Allah. Ya Allah, ka sa fuskokinmu ne. Wanda babu ko shakka duk wanda aka samu fuskar shi ta yi haske, babu ko shakka wannan a cikin gidan aljanna yake dawama, in ji Allah. Waɗanda kuma fuskokinsu aka samu sun yi baƙi sitik saboda laifuka da aka yi ga Allah a cikin doron duniya. An yi kafirci ga Allah, an yi shirka ga Allah, an yi sabon Allah, babu abin da ba a aikata ba na laifi. An saba wa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Waɗannan babu ko shakka su ko a cikin gidan wuta suke dawwama, a cikin wulaƙanci suke shiga gaba ki ɗaya. Ya Allah, ka kare mu. ‘Yan uwa musulmi, wannan wunin babu ko shakka wuni ne da yake cike da firgici, wuni ne da yake cike da bala'uka masu ɗimbin yawa a cikin shi ga duk wanda ya kasance bai kiyaye dokokin Allah ba. Kuma kada mu manta da cewa mulkin Allah ya haɗa duniya da lahira ga baki ɗaya, domin Allah ya ce falillahi al-akhiratu wal ula, lahira da duniya duka na Allah ne ga baki ɗaya. Shi yasa wannan siffar ta maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, ta tabbata ga Allah wahdahu la sharika lahu, shi kadai bashi da abokin tarayya, saboda daman mulkin nashi ne ga baki ɗaya. Al-mulku yawma idhinil haqqu lirrahman, shi mulki a wannan wunin na gaskiya ya tabbata ga Allah mai rahama. Shi yake hukunta abin da zai faruwa a cikin wannan wunin. Wanda babu ko shakka, 'yan uwa musulmi, wannan ayar ta maliki yawmiddin tana nuna muna yadda ƙarfin Allah yake a cikin mulkin shi, yadda Allah Maɗaukakin sarki yake sarrafa wannan wunin yadda ya ga dama. Wanda gabanin wannan wunin babu ko shakka ranar alkiyama ya kasance a cikin aƙida ta duk wani mumini, ya san da cewa akwai gobe kiyama, ya san da cewa akwai ranar da babu ko shakka zai bar wannan duniyar, wanda idan ya bar duniya zai faje ne wurin Allah Maɗaukakin sarki, wanda a wannan halin Allah zai bayyana mashi dukkanin abin da ya aikata ga baki ɗaya. Wanda wannan wunin fa ba mai sauƙi ba ne. Bayan bala'ukan da za su zo gabanin faruwa tai, Allah ya ambace shi cewa yawma yaqumun nasu lirabbil alamin, rana ce da mutane za su tsayo a gaban ubangijin talikai domin ya yi hisabi gare su akan dukkanin abin da suka aikata a cikin rayuwarsu. Babu ko shakka dole Allah zai ma kowa hisabi a ranar alkiyama. Wanda gabanin wannan a cikin Alkur'ani wurare da yawa Allah ya ja hankalinmu gabanin zuwan wannan wunin cewa mu tsaya mu tattali, cewa mu tsaya mu samu guzuri, cewa mu tsaya mu gyara abin da ke tsakaninmu da Allah. Domin idan mun gyara abin da ke tsakaninmu ga Allah, Allah zai gyara abin da ke tsakaninmu da mu da sauran bayi ga baki ɗaya. Sa'annan ya saka muna da fiye da abin da muka kasance muna aikatawa a cikin gidan duniya. Allah Maɗaukakin sarki yake ambatawa a cikin suratul Hajj: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ayar a farkon sura ya ce, ya ku mutane, kai mutane, kai ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah. Wanda Allah na ta ja muna hankali a cikin Alƙur'ani a wurare da dama, yana tsoratar da mu kanshi da kanshi, wa yuhadhdhirukumullahu nafsa.
Allah yana tsoratar da ku kanshi, saboda ba mu san Allah maɗaukakin sarki ba. Babu wanda yake sanin Allah dole sai wanda ya karatun addinin Allah. Matsawar ba kai karatun addinin Allah ba, babu hanyar da zaka sanin Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma duk wanda ya san abu, babu ko shakka ya san haƙiƙani ne, yana jin tsoron abin da ke cikin shi. Su babu ko shakka wanda ya san Allah shi yake jin tsoron Allah. Wannan tsoron Allah ke mai jagoranci ya aikata dukkanin abin da Allah ya umarce shi, sa'an nan ya nisanci abin da Allah ya hane shi ga aikatawa. To Allah ya ce, ya ku mutane, ku kiyaye dokokin Allah. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lalle fa girgiza ta tashin alkiyama ta ranar ƙarshe ma wannan duniya, ko da ka rayu shekaru dubbai baka mutu ba, labudda akwai lokacin da idan lokacin tashin duniya yi, wallahi sai ka batta. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Sai Allah ya ambata abubuwan da ke cikin girgizar tashin alkiyama dan ka san firgicin da ke ciki, dan ka san tsoron da ke ciki, saboda kai tattali dan gobinka. Yawma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Ranar da zaka tarar da mai shayarwa za ta yi jifa da ɗan da take shayarwa, mai ciki za ta haifi ɗan nata, za ka tarar da mutane suna cikin maye saboda azaba ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ba faɗin sun sha wani Benylin ba ne ko kodin, azabar Allah ce ta fi ƙarfin duk abin da wannan abin yake sanyawa na bugar da kan mutum a cikin doron duniya. Babu ku shakka azabar Allah ta kai da ta sanya bayi a cikin wannan halin, a inda zaka tarar da cikin mutane wasu suna tafiya akan fuskokinsu, kamar yadda Annabi Muhammad yake ambatawa bisa ga faɗin Allah a cikin Alƙur'ani. Bayan Allah ya ambaci wannan wuni ne da ke cike da ban tsoro, da ke cike da firgici, sai Annabi Muhammad ya ambaci cewa bayan Allah ya ambaci cewa daga cikin mutane akwai wanda za a samu yana tafiya akan fuska ta. Sahabban Annabi Muhammad lamarin ya yi girma a kansu, suke tambayar manzon Allah, ta ya za a yi mutum ya tafiya akan fuska ta, ya manzon Allah? Sai yake cewa ubangijin da ya ba su ikon tafiya akan kafafu shine wanda zai sanya su su dinga tafiya akan fuskokinsu, in ji Annabi Muhammad. Saboda firgicin ranar alkiyama, rana ce da za a Kurfi bakunan mutane ga baki ɗaya, baki ba zai yi magana ba a ranar alkiyama. Wanda dama Annabi Muhammad ya ja hankalinmu cewa kuffa alaika hadha, ku tsare wannan, ku kiyaye wannan, saboda babu abin da ke fi saurin kai mutum a cikin wuta kamar harshe. Babu abin da ya fi saurin sa mutum a cikin da ya sani wanda ke ɗorewa mai dindindin a gobe kiyama kamar baki wannan. Saboda sakin baki da zaka dinga yi, ka faɗi kalma da kake buƙata, babu ku shakka wannan ke lazimta ma shiga a cikin wuta gobe kiyama. Idan har ba za ka tauna magana ba, to babu ku shakka akwai ranar da za ka yi kuka saboda wannan kalmar da ka faɗi a cikin bakinka. Wanda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani cewa bakuna ga baki ɗaya rufe su ake yi, mukulli ake sanya musu, ba wani harshe da zai yi magana a gobe kiyama, in ji Allah. Al-yawma nakhtimu ala
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wannan ayar cewa wannan wunin za mu rufe bakunan suka baki ɗaya, wa tukallimuna aidihim, hannuwansu ne za su dinga muna magana, wa arjulihim, haka ma da kafafuwansu, sa'annan dukkanin gaɓoɓin jikinsu za su ba da shaida game da abin da suka zamto suna aikatawa a cikin doron duniya. Baki ba zai yi magana ba. Wanda babu ko shakka a wannan wunin ne na alkiyama ya inganta a cikin Alkur'ani da Allah yake cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha.
A ranar alkiyama ƙasa za ta dinga ba da labarukanta, wanda ya inganta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabbai suke tambayar manzon Allah bayan ya tambaye su, a tadaruna ma akhbaraha, shin kun san me labarukan da ƙasa za ta dinga basuwa? Suka ce, la ya Rasulullah, ba mu sani ba ya manzon Allah. Annabi Muhammad ya ce ƙasa za ta dinga ba da labarin dukkanin abin da ɗan adam ya aikata a cikinta. Duk wani sabo da aka yi, ƙasa za ta dinga magana, kamar yadda hannunka zai yi magana. Ka ɗauki abin wani, ka taɓe inda bai dace ba, ka aikata abin da bai dace ba, ƙafafuwanka sun yi abu kaza a cikin doron duniya, gaɓarka ta yi abu kaza, duka za a ba da labari. Haka ma Allah Maɗaukakin sarki ya ambata da na sanin da mujrimai suke a ranar alkiyama. Duk wanda bai tsaya ya makan shi guzuri ba, wallahi sai yayi da ya sani a gobe kiyama. Wanda Allah ya ambata a cikin Suratul Furqan da yake cewa wa yawma ya'addu zalim
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Me yasa? Allah Maɗaukakin sarki ya ambata hasarar da wani mutum yake yi a ranar alkiyama, a inda zai cije dukkanin hannayen shi baki ɗaya, yana mai dana sani a lokacin da dana sanin ba zai amfane shi ba. Ranar da azzalimi zai cije hannayen shi baki ɗaya yana cewa ya laita na takhaftu ma'a rasuli sabila, ya kai cuna, ina ma da a ce na bi hanyar manzon Allah, ina ma da a ce na yi koyi da Annabi Muhammad, ina ma da a ce na bi umarnin manzon Allah, ina ma da a ce na ɗabbaka sunnoni na Annabi Muhammad. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya kai cuna, ya bala'in bala'ina, wayyo ni Allah, ina ma da a ce ban riƙi wani masoyi ba, ina ma da a ce ban zanto abokin wani ba a cikin duniya, ina ma da a ce ban auri wanci ba a cikin rayuwata, ina ma da a ce ban auri wani ba. Me yasa? Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, saboda wallahi ya batar da ni daga Alqur'ani, daga hanyar Allah, daga wa'azi, daga samun nutsuwa don samun gidan aljanna. Bayan ku hujja ta zo mini, bayan ku an min wa'azi, bayan ku an kira ni. Wa kana shaytanu lil insani khadula, dama shi shaytan ya kasance ga dan adam babu ku shakka mugun makiri ne, wanda yake bin duk salele ne ga cewa ya raba ka daga tafarkin Allah, wanda daga baya idan ka karɓa mishi, babban abin da yake buƙata shine kai da shi ga baki ɗaya ku samu kanku a cikin wuta, a lokacin da shi ba zai iya amfanin ka ba, sa'annan kai ba za ka iya amfanin kanka ba. A inda Allah yake faɗi a cikin Alƙur'ani a Suratu Ibrahim, wa qala ash-shaytanu lamma
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan ayar yake ambatawa cewa Iblisu shaiɗani zai ce bayan an riga da an yi hukunci a gobe kiyama, sun samu kansu a cikin gidan wuta. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi, lalle fa Allah ya muku alƙawari, alƙawarin gaskiya a cikin gidan duniya, cewa idan kun bauta mai, kuka ba da imani gare shi, Kuka riƙe sunnar annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kuka nisanci abin da Allah baya so, babu ku shakka zai sanya ku a gidan aljanna, saboda shi Allah bai saba alƙawari. Allah ya muku wannan alƙawarin, ni ma na muku. Gashi alƙawarin Allah gaskiya ne, Allah ya gasganta, gashi ko ya sanya ku a cikin gidan wuta, ni ko na saba, gashi mun samu kanmu a cikin wutan gidan wuta gabaki ɗaya. Dan haka fala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni, ku zargi kawunanku, saboda ba ku da wata hujja da za ku ce ni ne wanda na batar da ku, ku ne kuka biye mini gabaki ɗaya. Ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Shaitan ne ya saka musu hanyoyi na sha'awa, na sabon Allah, suka bi musu a cikin rayuwa ba tare da sun gan shi ba, ba tare da sun yi amfani da basira ba, sun yi amfani da abin da ake karantawa a cikin Alƙur'ani, suka biye ma wannan tabarar, suka biye ma wannan shirmen a cikin rayuwa. Sai ke cewa gashi ko yanzu mun samu kanmu a cikin wuta. Ku zargi kawunanku. Wallahi idan ka ga kanka a cikin wuta, kada ka yi tambani shaidani ne kai ka, kai ne ka kai kanka da kanka, saboda babu ko shakka hanyar gaskiya ta riga da ta bayyana gare mu. Yanzu ko ba na iya fidda ku, sa'annan ku ba kwa iya fidda ni a cikin wuta. Don haka kowa ga baki ɗaya ya tabbata a cikin inda yake. Ƴan uwa musulmi, maliki yawmiddin, Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mishi yadda, sahabin Annabi Muhammad, yake cewa fi qawlihi maliki yaqulu la yamliku ahadun ma'ahu fi dhalika al-yawm hukma ka hukmihim fi dunya. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa babu wani mutum a doron duniya, annabi ne ko manzo ko mala'iki ne, wanda yake mallakar wani hukunci kamar irin hukuncin da ake a cikin gidan duniya. Babu wanda yake da ikon wannan sai Allah. Sai Allah ya ce yawmiddin, qala yawmu hisabil khala'iq wa huwa yawmul qiyama. Ranar da ake hisabi ga halittu shine ranar alkiyama. Yadinuhum bi a'malihim, ayyujzihim bi a'malihim. Allah yana saka musu da ayyukansu. Duk abun da kai da shi za a saka maka. In khairan fa khairun, idan alkhairi kai za a saka maka da alkhairi, wa in sharran fa sharrun, kuma idan sharri kai wallahi da shi za a saka maka. Illa man afa anhu, sai fa wanda Allah ya mishi rangwame. Allah ka sanya mu daga cikin su. Wannan haka al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya ambata a cikin tafsirin shi da Abu Hatim ar-Razi rahimahullahu ta'ala, wanda shi yasa aka samu a hadisin Annabi Muhammad, hadisi muttafaqun alaihi, Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda yake cewa Annabi Muhammad ya ce inna akhna asmin inda Allah azza wa jal rajulun tusamma malikul amlak. Haƙiƙa na daga cikin mafi ƙasƙancin sunaye, mafi wulaƙantar sunaye a wurin Allah shine mutumin da ake kiran shi sarkin sarakuna. La malika illallah, ba wani mai mulki sai Allah Maɗaukakin sarki, wanda mulkin shi ya game mutane da aljanu da duniyar kai har lahira ga baki ɗinta shine Allah Maɗaukakin sarki. Saboda a wannan wunin babu wanda za a ba dama ya faɗi ko da uffan ne ga baki ɗaya. Babu wanda yake iya magana. Idan ma an baka damar, to me zai faru? Wa qala sawaba, zaka faɗi kalma ce ta gaskiya, ba za a yi ƙarya ba. Fa idza ja'at as-sakha.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Na'am. Fa idza ja'at at-tamma.
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Na'am.
يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Na'am.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Na'am. Yubassarunahum.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin waɗannan ayoyin a cikin mabambantan surori da cewa wannan wunin babu ko shakka firgicin shi ya kai da inda mutane suke gudu daga junansu. Mahaifi zai gudu daga yaran shi, yara za su gudu daga mahaifinsu, mata za ta gudu daga mijinta, miji zai yi gudu daga matar shi. Babu wanda yake iya amfana ma kanshi komai a wannan wunin gabaki ɗaya. Wanda yake samun aminci, ya samu nutsuwa, ya samu kwanciyar hankali shine wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya bi sunnar Annabi Muhammad, ya aikata ma kanshi aikin alkhairi dan samun tsira a gobe kiyama. Wanda babu ko shakka a cikin Alƙur'ani Allah ya kiraye mu wurare da dama mu yi tattali don gobe mu kiyama. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzuru.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Haka ma a suratu Yasin Allah Maɗaukakin sarki ke ambatawa, wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم تذكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin waɗannan surare inda yake ja muna hankali a cikin waɗannan ayoyin mu yi ƙoƙari mu tattali don gobe mu kiyama, mu yi ƙoƙari mu gyara don haɗuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala, saboda shi ne mamallakin dukkanin waɗannan ranakun gabaki ɗayansu. Ranakun duniya Allah ne mamallakin su, wanda ka duba a cikin duniya yadda Allah yake jarabtar bayan shi, yadda Allah yake masa hukuba daidai da abin da ya kasance suna aikatawa a cikin duniya, me tamanin ka da ranar alkiyama? Shi yasa a Sheikh Abdulrahman Ibn Ahmad yake ambatawa Al-Qasim a cikin tafsirin shi a mujallar na farko shafi na 52 yake cewa al-ayatul karimat wal ahadith tufidu tafarrud ar-rabb jalla jalaluhu wa 'azami sultanihi bil mulki al-'am fi dunya wal khass fi al-akhirah. Waɗannan ayoyin da hadisai na Annabi Muhammad suna fa'idantar da kaɗaituwar Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda mulkin shi ya girmama, suna kaɗaitar da shi da mulki wanda ya kasance ya game kowa da komai a cikin duniya, sa'annan da keɓantaccen mulki da izza da buwaya a ranar alkiyama. Bil fasli baina ibadihi fi sahhatil adl yawm alqiyama, a inda Allah zai rabo a tsakanin bayin shi, zai yi hukunci a tsakanin bayin shi na adalci a ranar alkiyama. Da dalikal yawmul azim wal mawqifir rahib, a wannan wunin mai girma, a wannan bagirin wurin tsayi mai ban tsoro, allazi la yastati'u ahadun min al-bashari an yad'i fihi al-mulk was sultan war ri'asa, wunin da ya kasance babu wani mutum daga cikin mutane, kai ba wata halitta a cikin aljannu ko cikin mala'ikun Allah wanda zai iya iddi'a'in mulki ko wani shugabanci da ke gare shi a cikin duniya ya yi ƙoƙarin tsabbaka shi a na alkiyama. Duk mulki ga baki ɗaya an bashe ne a nan duniya, an tafi gaban malikul mulki, yu'til mulk man yasha, malikul amlak shine Ubangiji subhanahu wata'ala. Wan nasu fihi sawa'un, al Hakim wal mahkum, wal ra'is wal mar'us, wal hurr wal 'abd, wal dhakar wal untha, wal kabir was saghir, al jami' waqifuna ala aqdamihim lillahi rabbil alamin, hifatan iratan yantaziruna hukmahu ta'ala al adl fihim.
Wanda babu ko shakka mutane ga baki ɗaya a wannan bagirin a gaban Allah Maɗaukakin Sarki ga baki ɗinsu ɗaya suke, ba su da bambanci. A duniya ne kuke nuna wariyar launi, wariya ta harshe, wariya saboda wannan na dukiya, saboda wannan bai da dukiya, wanda dama ko a cikin Alƙur'ani mantawar ɗan adam ne, gafalar ɗan adam ne ya manta da cewa wanda ya fi daraja a wurin Allah, wanda ya fi girma a wurin Allah shine wanda ya fi kowa kiyaye dokokin Allah. Allah ya ambaci haka a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ya ambata a cikin wannan surar cewa wanda an mafi daraja a wurin Allah, wanda Allah ya fi so, wanda ya fi girma a wurin Allah shine wanda ya fi kowa tsoron Allah. Gwargwadon tsoronka ga Allah Maɗaukakin Sarki, gwargwadon darajarka a wurin Allah. Allah baya duba da dukiyoyinku, baya duba da jikukunanku. Mutane ne suke wannan, amma shi Allah me yake dubawa? Yana dubawa ne da mizani na takawa da ke cikin zukatanku. Allah ka ba mu tsoronka. To a wannan wurin babu ku shakka ba bambanci tsakanin mai mulki da wanda bai da mulki, ba bambanci tsakanin shugaba da wanda ake mulki, ba bambanci tsakanin ɗa da wanda ya kasance bawa, ba bambanci tsakanin mace ballantana namiji, ba bambanci tsakanin babba ballantana ƙarami. Dukkaninsu suna tsaye akan kafafuwansu a gaban Ubangijin talikai, a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, hifatan iratan, suna tsirara babu takalma, yantazuruna hukmahu ta'ala al'adl fihim, suna jiran hukuncin Ubangiji subhanahu wata'ala, hukunci na adalci a tsakaninsu. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka gafarta mana kurakuranmu, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda babu ko shakka 'yan uwa musulmi, waɗannan ayoyin guda uku sun bayyana mana siffofin Allah, sun bayyana mana ikon Allah, sun bayyana mana cancantar Ubangiji subhanahu wata'ala da a gode mushi, cewa tabbas yabo ɗin da godiya sun tabbata ga Allah. Wanda a gobe idan Allah ya samu na cikin masu rayuwa, daga nan ne za mu ji roman wannan tafsirin babu ku shakka na wannan surar, mu san abin da Allah yake nufi a wurin mu mu bayi, me dalilin halittar mu a cikin duniya, me abin da ake buƙatar mu aikata don mu samu tsira a gobe kiyama, wanda shine ayar da za ta biyo a bayan waɗannan a gobe idan Allah ya samu na cikin rayuwa. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad, ka sanya mu daga cikin 'yantattun bayinka daga wuta a cikin wannan watan. Allah ka karɓi dukkanin ibadodinmu. Ya Allah ka gafarta ma iyayenmu kurakuransu, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya, masu kula da karatun nan daga cikin limamai da ladanai da masallaci ga baki ɗaya, ya Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sa wannan a cikin mizanin ayyukansu a gobe kiyama. Ya Allah ka tabbatar da mu akan imani. Allahumma jaddid al-iman fi qulubina. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin Najeriya da ƙauyukanmu na Sokoto ya rabbal alamin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.